Sashin labarai na Himma Radio ke magana akan mita 91.1 a zangon FM. Kuna iya sauraron mu ko ina kuke a faɗin duniya ta manhajar Zeno Media ko Radio Garden a www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube har ma da Telegram da sunan Himma Radio 91.1 FM Kano. A cikin labaran za ku ji cewa Cibiyar kasuwanci, masana'antu, ma'adanai da noma ta jihar Kano, Kasema, za ta gudanar da baje kolin kayayyaki na shekarar 2024 a nan Kano, daidai lokacin da hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'a da ke shirin rufe manya da ƙananan madatsar ruwan dam ɗin Tiga. Ministan noma da samar da abinci ya ce illar ƙarancin abinci na shafar sha'anin kiwon lafiya a faɗin ƙasar nan. Hukumar kula da abinci da aikin noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da wani sabon shiri na manoma. Muna tafe da rahoton hasashen masana yanayi, wato tasirinsa ga amfanin gona, rahoton dabarun kiwon kaji har ma da rahoton kan girbin amfanin gona duk a cikin labaran na da za ku riga ku saurara na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Adamu su ce ke tare da ku ta cikin labaran rana na yau Laraba 20 ga watan Nuwambar shekarar 2024, wanda ya daidai da 18 ga watan Jumada Ula shekara 1446 bayan hijira. Daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labarin kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Amma kafin mu je ga cikakkun nasu, bara mu fara da rahoton hasashen masana yanayi tare da wakiliyar Musa da Idris Abdullahi mai harsashi.
Hasashen masana yanayi na yau Laraba 20 ga watan Nuwamban shekarar 2024 ya bayyana cewa garin Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na sanyi akan ma'aunin Celsius 30, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 19 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 3 kuwa yanayin rana za a samu akan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 18 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci kuwa, da yardar Allah, yanayin sanyi zai sauka a kan ma'aunin Celsius 27, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 11 a duk sa'a guda. Daga bisani kuma yanayin ya canza a kan ma'aunin Celsius 25, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 8 a duk sa'a guda. To a irin wannan yanayi ne na hazo da ƙura, masana kiwon lafiyar jikin ɗan adam ke cewa masu lalurar asma, sikila da makamantansu su ringa kula da lafiyar jikinsu ta hanyar saka abin toshe hanci da kayan sanyi domin kare kansu daga tashin lalurar da suke fama da ita. A ɓangaren manoma kuwa.